Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. So masha Allah, alhamdulillah. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da na ce zan nuna muku yau in sha Allahu ta'ala. Misali mun hau wannan token ɗin ba, right? Wannan token ɗin. So mun hau shi yana gurin 190, an gane ko? Ya zo ya zube ya dawo 1010. Na dawo da shi na ce ayi DCA. So bari ku ga wani abu sanda ya sake zubewa ya dawo ina ga 60K. So me yasa yayi wannan zubewan? Yau bari in nuna muku. Shi yasa aka ce bincike yana da kyau da kuma sanin ilimin abun, an gane ko? Saboda me? Duk lokacin da ka ga coin ɗin da ka siya yana zubewa, so hankalinka ba zai tashi ba. Opportunity ne a gurin ka kai mashi DCA. In dai har ka yarda da abin da ka karanta kuma ka bincika kafin ka siya wannan coin ɗin, an gane ko? So kun gani? Ga shi nan yanzu in muka jawo ya zube, ya zube, ya zube har sai da ya dawo 50K. Kun gani? Kun gani? Sai da ya dawo 50K. So wannan opportunity ne gurin wanda ya gama bincike akan coin ɗin kuma ya tabbatar da me ya siya ko me zai siya, an gane ko? So bari in nuna muku dalilin zubewan. Dalili na ɗaya wanda yake na gama duk wani bincike a kai. So na ɗaya, an yi wasu token ƙwaya biyu wanda yake kowannensu shi ma yana da potential, yana da kyau. Kun ga wannan Lobs. Yawancin masu shiga kasuwan nan duka kamar chain ne. Kusan duka ana tare da juna. Kowa idon shi na kai. Sorry, wannan ne. An gane ko? Wannan Lobs ɗin da kuma wannan CUA. So a lokacin da wannan token ɗin ya fito, lokacin da wannan ya fito na farko da muka hau wannan ke nan. Sai ga wannan shi ma an ƙirƙire shi bayan ɗan lokaci. Lokacin da daidai wannan yake so ya koma performing ɗin shi da ya fara a farko. So kawai sai wannan ya zo. So duk mutanen da suke cikin wannan yawanci su za su zo su hau wannan saboda me? Duka token ne masu potential. So wani da ya jira wannan ya ga ya tashi shine kuskuren da mutane suke mafi girma. Idan aka kawo coin, misali za a sa muku coin ɗaya a group kamar haka. Bari in fito in shiga cikin group ɗin nawa. So ga shi misali na saka wannan coin ɗin. An gane ko? Misali a ce wannan coin ɗin da ya mana 100x. So kawai ana cikin trade ɗin shi bayan mun gama komai kawai sai ya fara zubewa. Sai na zo sai misali sai na sa wannan. A maimakon mutane su tsaya a na farkon nan har sai ya ba su abin da suke so su fita, a'a, yana ba su loss, kawai sai mutane sai su zo su shiga wannan. Shi ma sai aka yi rashin sa'a a daidai lokacin sai aka ƙirƙiri wani token da yake da potential. Kawai sai ya fara zubewa. An gane ko? Sai kuka ƙara dawowa kan wannan misali. So dawowa kan wannan da kuka yi, shi kuma wancan lokacin wannan dawowan da kuka yi ya riga ya gama performing ɗin shi, maybe ya miƙe. To daidai lokacin da wannan zai juya kun riga kun fita. So yayin da kuka ga wannan ɗin ya fara ƙasa kawai sai ku ƙara komawa kan wannan. So sai ka ga iya gas fee kawai da za a dinga ci maka kuɗinka ya ƙare a banza a kasuwa. An gane ko? So na san hankalin wani zai matuƙar tashi idan ya ga wannan coin ɗin ya dawo 60K ɗin 50K ɗin nan da na gani. So amma ni ko a jikina na san me na siya kuma na san zai koma. So wannan yana daga cikin dalilin da za ku ga coin ala lafiya lafiya kawai ya fara zubewa. Mutanen da suke cikin coin ɗin ne suke fita su shiga wani. An gane ko? Ko ganin ya fi shi opportunity ɗin tashi ko kuma ya fi shi wasu abubuwa kamar su security issues nashi ya fi kyau da duk abubuwan da ya kamata su social da sauransu check. So wannan ke nan. Saboda haka kada wannan ya dinga ɗaga mana hankali. Kun ga yanzu gashi coin ɗin da ya dawo 50K. Inda banzan coin ne wallahi ba zai tashi ba. Gashi yanzu a 180. An gane ko? So wannan ke nan. Saboda haka hankalinku ya daina tashi. Bari in duba wani daga cikin ɗaliban mu da ya min wata tambaya ranar nan akan wannan coin ɗin namu da ya mana 100x from deep Elon. Yake tambaya na, "Malam, wannan coin ɗin zai tashi kuwa?" Bari mu ga amsan da na bashi. So ga shi nan na shigo cikin chat ɗinmu da shi saboda security issues, an gane ko? Ba zan buɗe lambobin mutane kowa ya gani ba. So ga shi nan bari in jawo. Bari in jawo. Ina ga ranar da ya tambaye ni kenan a kan shi yauwa. So ga shi nan Alien. Ku duba lokacin yana nawa ne ma current market cap ɗin. Bari in gani nawa yake harbawa a daidai lokacin. Wannan current holding available waye waye, okay. Kaman 50K ne ko? So ga shi nan. So sai yake tambaya na, Coin ɗin nan zai tashi kuwa? Me na ce mashi ne ma? Okay. Na mashi rubutu na ce zai tashi sosai ma kuwa. An gane ko? Tambayan da so bari in kunna kaɗan.
Can sama Snowball ɗin nan shi kuma, ga wannan can sama snowball ɗin nan shi kuma fa, shi ma akwai hope ne ko dai in fita daga ciki kawai?
Duka suna da hope ɗin tashi, kar wanda ka fita a ciki. Duk wanda ka ga wannan kamar magana. Wanda na ga ba zai ba zan ce ka fita. Amma wayannan duka kowanne zai iya tashi. Tashi ma ba na wasa ba in sha Allah.
So kun ji abin da na ce mashi, zai tashi, tashi ba na wasa ba. Lokacin daga 50K kun ga yanzu in ya yi haƙuri ya riƙe, yanzu in ya yi haƙuri ya riƙe kusan ya samu abin da ya kai ma, how many X zan ce ma? Kusan 100x to above, saboda yanzu presently, currently a kasuwan nawa yake bugawa? Aliens yana buga 2 million. Ɗazu na ga ya je 2.4 da wani abu. So wannan ke nan. So this is crypto, an gane ko? In dai ka yarda da abin da ka siya. So yanzu dan Allah ku kalla wannan coin ɗin ya koma 200 ɗin shi. Duk wanda ya sayi token ɗin nan a group yanzu yana cikin riba. Musamman a ce in ya ji shawara ya yi DCA. Riba sosai, almost 100%. So me za mu ce ma Allah sai godiya. Kun gani? Gashi sanda na sa 190 something na zo na ce a yi DCA, opportunity ne ga wanda bai siya ba ya je ya siya. So wannan ke nan, Allah ya sa mu dace. In short kun gani, ban buɗe security da waye waye ba saboda kar bidiyon ya tsayi. So amma akwai gurare da yawa wanda in mun sayi token muke zuwa mu dudduba ko kan mu siya ko ma bayan mun siya muna ta bibiya, saboda duk abin da za ka kawo mutane dole ne ka bibiye shi back to back. Ina mai sake ba ku shawari har kullum, ilimi shine abu na farko. Harkan crypto musamman DEX trading dole sai kana da ilimin shi. Ya sa class 3 ɗin da muka buɗe ina ƙara jan hankalin mutane su je su yi joining. Ba wai kawai iya signal group ba, kai ma kana buƙatar kaɗan san abu. Ko da mutum ya baka token a ko ina ne, kai ma kana buƙatar kaɗan je ka duba wasu abubuwa. Maybe bai nan an zo an samu matsalar da za ta iya sa token ɗin ya zube. So wannan ke nan, Allah ya sa mu dace. Ku mun DM ga duk wanda yake so ya joining class ɗin nan saboda mun fara karatu a ciki, kuma shi ma zan iya rufewa yanzu probably ko da yaushe. Kamar yadda mun kulle signal group, in Allah ya yarda sai bayan sallah za mu sake ɗaukan mutane.